A madadin kwamishinan 'yan sanda, rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, mai girma CP Aliyu Abubakar Musa, ina mana marhaba lale da zuwa babban headquarter mu, a inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu a wannan lokaci. A ranar Alhamis 4 ga watan Agusta ta shekara ta 2023, wannan runduna tamu ta yi nasarar kubuto wasu mutane uku da ɓata gari 'yan bindiga masu sata da garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su a wata anguwa, wani ƙauye da ake cema Bayan Rediyo Kwatas da ke ƙaramar hukumar Dutsin Ma a nan jihar Katsina. Masu suna kamar haka: Ibrahim Abdulwahid, Abdulrahman Abdulwasiyu, wayanda ɗalibai ne a jami'ar da take Dutsin Ma. Sai na ukun su Malam Dauda Magini, ɗan kimanin shekara 55 da haihuwa, wanda ke zaune a wannan anguwa. Abin da ya faru shine a ranar Alhamis da ta gabata da misalin ƙarfe 2:09 na dare, wayannan ɓata gari sun shiga wannan ƙauye da yake a makotaka da daji da ke Dutsin Ma, ɗauke da muggan makamai, inda suka yi nasarar garkuwa da kuma sace wa'innan mutane. A yayin samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna tamu, CP Aliyu Abubakar Musa, ya gaggawar sanar da dakarun shi da ke kula da shiyar daƙile da hana sata da garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin CSP Andrew Alphonse da kuma shi area commander na Dutsin Ma da kuma DPO na Dutsin Ma, don su gaggauta zuwa wannan guri su kwato wa'innan wanda aka yi garkuwa da su. A wannan yunkuri da suka yi, inda suka nuna ƙwarewa, jajircewa da haziƙanci a fagen aiki, sun yi nasarar kwato da kubuto wa'innan wa'inda aka yi sata da garkuwa da su cikin ƙoshin lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yaba da wannan ƙwarewa da haziƙanci da wa'innan jami'ai suka gwada, kuma har ila yau yana kira ga ɗaukacin al'ummar wannan jiha da su ci gaba da ba ma jami'an tsaro da 'yan sanda da kuma jami'an tsaron da ke cikin wannan gari namu haɗin gwiwa da haɗin kai da kuma taimaka musu da bayanai na sirri kuma akan lokaci, don ganin sun yi abin da ya kamata na daƙile afkuwar laifuka.
Nan bayan gidan rediyo.
Me ya faru ne a ranar 3 ga watan Agusta?
To, ni dai ina gida cikin ɗaki ina bacci, kawai sai gashi mutanen nan sun shigo, kowa da bindigar shi. Sannan kawai abin da sun zo wuri na yi baki, sai to alhamdulillah. To sai kawai na taso.
Za ka iya buɗe baki.
To da muka tai, mun tai can cikin daji, mun samu wani wuri mun tsaya kuma ina nan tsaye, sai ga kuma su waɗannan su ma su biyu.